Za ka samu kuɗi masu yawa idan ka yi wannan sirrin, domin wannan sirri yana da ƙarfi sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, ga duk wanda yake fama da matsala ta kuɗi ko kuma wanda buƙata ta taso masa ta kuɗi ya rasa yadda zai yi, to wannan aiki ka ɗauke shi, za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Domin wannan sirri yana ɗaya daga cikin sirrika manya waɗanda aka gwada su kuma aka ga tasirinsu da ikon Allah. Idan yanzu ne farkon zuwanka wannan gida, ka danna mun subscribe, sannan kuma ku yi liking a jikin wannan bidiyo, sannan kuma ku yi share ga 'yan uwa da abokai domin su amfana da wannan fa'ida. Wanda yake cikin fama da matsalar buƙatar kuɗi ya rasa yadda zai yi, to kai wannan aiki ana ɗaukar sa ne ranar Alhamis ko ranar Juma'a ko kuma duk wata rana da buƙatar kuɗi ta taso maka, kana so Allah ya buɗa ma wata hanya bagatatan kaga ka samu wannan kuɗi da za ka yi wannan buƙatu naka. To wannan sirrin biyan buƙata ne na samun kuɗi na hanyar samun alkhairi a gurin Allah bi'iznillahi. To yadda ake yin wannan aiki shine, da farko da daddare za ka yi bayan sallar isha, za ka yi astaghfirullah allazi allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, za ka yi shi ƙafa 100. Bayan ka gama karantawa, sai ka karanta wannan aya ƙafa 66, ƙafa 66. Wa bashirin lazina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatun tajri min tahtihal anhar kullama ruzuqu minha min samaratin rizqa qalu hadha allazi ruzuqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mudahhara hum fiha khalidun. To wannan aya ita ce za ka karanta ta ƙafa 66. Bayan nan sai kuma ka karanta wannan addu'a: ya razzaƙu ya karimu akarimna min karamika wa rizqika. To wannan ita ma za ka karanta ta ƙafa ɗaya, sai ka faɗi buƙatarka, ka gaya wa Allah buƙatunka. Bi iznillahi za ka samu biyan buƙata. Domin wannan aikin za ka iya ɗaukarsa ka yi shi kullum har tsawon kwana 3 ko kuma ka yi shi a rana ɗaya zuwa washe gari, bi iznillahi za ka ga abin mamaki. Domin wannan yawanci idan aka yi wannan aiki ka yi shi da daddare, to zuwa wayewar gari za ka sami wani abu da zai faranta maka rai na samun biyan buƙata bi iznillahi. Domin wannan sirri yana da ƙarfi. ‘Yan uwa, a share ga abokai su amfana. Domin masu buƙatar lambar wayan mu, za ku iya kiran mu a lambar waya 081 20 44 72 96. Kuma za a iya kiran mu kai tsaye ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin ƙarin bayani. To ‘yan uwa, wannan sirri a yi ƙoƙari a aiwatar da shi domin yana da matuƙar ƙarfi. Salamu alaikum.